Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu da wace kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Tonda Plus. Wanda kuka sani, shiri ne da muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu kuma tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suka shafi sha'anin harkar siyasa ta da gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum. Kuma ba bakin mu dama domin tattaunawa, sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da ke akan gaba. A ga masu bibiyar kafafen sada zumunta na yanar gizo, a jiya bayan shigowar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo wajen ƙaddamar da wasu muhimman ayyuka na alheri da kuma ci gaba da aka yi a jihar Zamfara. A kusan in ce al'umma, musamman magoya bayan jam'iyyar APC, sun fara cece kuce akan bayyana wasu daga cikin mutanen da aka yi mamaki a gani wajen tahiyar da al'amuran da suka jibanci gwamnati irin ta PDP, waɗanda ke kallon abun a siyasance kenan. To sai dai a ganin ire-iren su Wamban Shinkafi, tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, da irin su ambasada Abubakar Cika Bunu, mutane su yi mamaki, shin waɗannan bayan Allah sun canza sheƙa ne sun koma jam'iyyar PDP, ko suna APC amma kila sun ga yiwuwar buƙatar su zo su shaidi abin da ake yi, domin magana ake ta tahiyar da al'amari wanda ya jibanci gwamnati ba siyasa ba. So mutane dai baka hana su bayyanar da ra'ayinsu irin yadda suke kallon al'amari. To shi kuma duk wanda ya yi taking abin da ake kira political decision, dole yana dalilai da hujjoji waɗanda ila suka gamsar da shi na cewa ya kamata ya yi abin da ya yi ba tare da la'akari da abin da al'umma za su faɗa ba. Wamban Shinkafi, kamar kullum kowa ya sani, ɗan siyasa ne wanda yake bold, buɗe, duk abin da zai yi zai yi shi muddin dai conviction ɗin shi ya nuna mashi cewa kila daidai yake, bai kuma lura da abin da wasu za su faɗa akan shi. Kuma wannan yasa ya zama unique ga nashi sa'anin ta da harkokin siyasa a jihar Zamfara. Mun samu karɓar shi a wannan shiri kuma za mu tattauna da shi domin jin bahasi dalilan da yasa ya ga ya kamata ya halarci ire-iren waɗannan shirarwa na gwamnatin PDP ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal, ba tare da la'akari da cewa akwai bambancin ra'ayi na siyasa ba, kuma kila ba tare da damuwa da abin da 'yan jam'iyyar shi ta APC za su jehe shi da shi a siyasance ba. Allah bai muna maka barka da shigowa wannan shiri, ba bako hake.
To, barka ka.
Suna na Anda Sani an kan yi zanje aka da wannan tattaunawa. A yallaɓai, mutane na ganin cewa kila fa kusan a ce baya ta haihu, domin duk wanda ya ganka jiya babu bayani ba notice, mutane sun ta interpreting bayyana ka jiya da ma'anoni daban-daban kamin ka yi taron manema labarai na jiya. Kuma still dai wasu kila suna ganin cewa abinda bature ka cewa they were not convinced. A za mu so mu shi, shin me ya baka sha'awa na halartar tarukan jam'iyyar PDP waɗanda jagoranta a jihar Zamfara Gwamna Dauda ke yi, la'akari da cewa kai ɗan jam'iyyar APC ne, ko ka canza shiga daga jiya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. A mamadina da ni da iyalina da duka magoya bana na ƙananan hukumomi 14, muna miƙa godiyanmu ta musamman kan karamci da mutunta mu da mai girma gwamna ya yi, dibin yawan al'umma na jihar Zamfara, mun kusan mu miliyan 6. Yau a ce an waye gari mai girma gwamna yana ganin cewa ya gayyato tsohon shugaban ƙasa na soja, na mulkin soja, kuma tsohon shugaban ƙasa na farar hula, a Olusegun Aremu Obasanjo, domin ya zo ya ƙaddamar da wasu ayyuka na ci gaba na raya ƙasa a wannan jiha ta mai albarka ta Zamfara. Ya ga ya dace in shigo cikin manya-manyan baƙin shi a matsayina na ɗan asalin jihar Zamfara, matsayina na ɗan Najeriya, matsayina na mai kishin Zamfara, kuma matsayina na mai son Zamfara, kuma matsayina na wanda ke son al'ummar Zamfara su ga canji na ci gaba. Da ni da tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmud Aliyu Shinkafi Dallatun Zamfara da kuma ambassador Cika Shehu Bunu.
Ba abu ba ne wanda an sabo. Mutane sun kasa fahimtar me ake ce ma siyasa, ko me ake ce ma ci gaba, ko me ake ce ma kishi na al'umma. Na zo na karɓa goron gayyatar nan na ɗaya a matsayina na musulmi don in koyi da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ansa gayyata ga duk wani al'amari wanda aka gayyace mu, idan dai ka san wannan abu abu da wani zai cutar da kai ba. Kuma babu samna ko sakare wanda bai san abin da yake ba sai wanda aka gayyata ga al'amari kuma ya ce ba zai je, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da haka. Sannan Hausa cikin hadisi na Bahaushe, Bahaushe ya ce babu sauna ko ɗan banza sai wanda ya te abin da ba a gayyace shi ba. An gayyaci ni Wamban Shinkafi, an karrama ni, an mutunta ni, an nuna ni a mu su wanda an magoya bayana da iyalai na wasu wanda ba su ji daɗi ba sun ganni tare da Dauda, saboda ko zai suna da ƙarancin shekaru ko kuma ba su abin da ɗaukakar da in mutum Allah mashi ɗaukaka ba zai iya tsintar kanshi cikin irin haka ba. Ba yau aka saba gayyata Wambai ba gwamnoni, ba yau aka saba gayyata wasu abokai na ba su gayyace ni mu tauran gwamnoni, ba abu ne sabo ba. Ina nan a matsayin ɗan jam'iyyar APC, baya ba ta haihu ba, amma ba mu san abin da kuma gaba za ta haihuwa ba.
Amma yanzu ya kaji da aka fara kai ma hari yan jam'iyya?
To hari, ni ka gudun hari, ni ka gudun hari wanda yanda shekara ta 19 ina siyasa, ina siyasa adawa. Ni ban ma san abin da amfanin gwamnatin jihar Zamfara, ban san daɗin ta ba. Sharin ta sani ma ni ban san daɗin ta ba. Domin gwamnonin da suka wuce an ta yunƙurin a kashe ni ma, Allah ya kuɓutar da ni. Na sha zuwa yaƙin neman zaɓe a harbi motoci na da bindiga, Allah ya tsallakar da ni. Saboda haka su da suke magana tun da idanunsu ya ruhe, makahi ne, kurame ne, tunaninsu da annan gaba ya dawo nan baya. Tun da Dauda Lawal ya zama gwamnan jihar Zamfara, ba ni a ɗaya ɗan jam'iyyar APC da ya fara gayyata wurin wasu taruka ko wurin ƙaddamar da wasu abubuwa na gwamnati ba. Ya gayyaci tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma gwamnan farko na farko Ahmad Sani Yariman Bakura wajen ƙaddamar da wasu ayyuka nashi da kuma wurin ƙaddamar da askarawa. Ya gayyaci tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abakar wurin ƙaddamar da askarawa, bai samu zuwa bai turo wakilci kuma ya ba da gudunmawar kuɗi, ya ba da gudunmawar babura ga askarawa. Ya gayyaci tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmud Ali Shinkafi. Ya gayyaci tsohon gwamnan jihar Zamfara shi Muhammadu Bello Matawalle, kuma ƙaramin minista na tsaro, bai zo ba, bai aiko wakilci ba. Ya gayyaci su Muntari Anka, su Malam Ibrahim Wakala, duka 'yan jam'iyyar APC ne. Sannan ya sha gayyatar wasu ma waɗanda ba 'yan cikin jiha ba, kamar Orji Uzor Kalu, ɗan majalisar dattawa ne na ƙasa mai wakiltar jihar Abia ta tsakiya, ɗan jam'iyyar APC ne, ba musulmi ba ne, ba yaren mu ɗaya ba, ba ɗan jihar gaba ne, ya zo ya ƙaddamar da ayyuka cikin wannan jiha. Har abin nan Emir Gusau, Sarkin Katsinan Gusau, ya karrama shi da sarautar Jaruman Gusau. A Olusegun Obasanjo, gwamna shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, gwamna ya gayyace shi tare da mu, ya zo ya ƙaddamar da wannan ayyuka, yanzu bai ma da jama'iyya. So ba abu ne ya sabo ba, Amma saboda ita wannan jiha, gwamnatocin da sun ka gabata sun yi sa'a na ci gaba da mai da mutane jahilai, kurame, mai da mutane makahi, ba su gani, ba su gane al'amari. Domin an ƙi biyan NECO, an ƙi biyan WAEC, an ƙi biyan NABTEB, an bayyana mock, an babba da scholarship. Mutane ba san me ake ce ma amfanin gwamnati ba jihar Zamfara. An daina yaƙi da talauci da fatara cikin jihar Zamfara. Noma da kiwo ya lalace tun kafin bandit su zo. Ba tituna, ba magudanan ruwa, iyayenmu mata ba su da sana'ayi, zauru sun yawa, rashin aiki ya yawa, cin hanci da rashawa ya yawa, ga matsalar tsaro. Amma an ɗauki su ɗan Zamfara da kakar zaɓe ta yi ce aka yi ai 'yan Zamfara kaji ne da an watsa masu tsaba to aka kai su cince ta. To an zo yanzu.
Na so in tare ka, Allah taimake ka. Yanzu idan ɗan jam'iyyar APC zai ji kana wayan kalamai, gwamnatocin ga da an kai gwamnatoci ne na jam'iyyar ku ta APC.
Ƙwarar gaske.
Kuma ka ba da waɗanga characteristics na ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Wannan yana alamta kasawa ku a jam'iyyance.
Ƙwarar gaske.
Kuka mulki da kuka yanzu ka gamsu da tsarin yadda shi gwamnan na jam'iyyar PDP ka ta da akalar mulki a Zamfara?
A ka san kamar yadda na gaya masu 'yan jarida da turanci, kuma kai alhamdulillahi PhD holder ne kai guda biyu, dokta ne kai. Ka san shi karatu inda yake tsayawa ko inda aka fara shi inda yake tsayawa shine za ka faro da nursery, ka yi lokacin ma ba nursery, ka yi primary, ka yi secondary, ka yi first degree, shine digiri na farko, ka yi second degree. To abinda ka karanto first degree, second degree, shi ɗaya ne ma za ka je a karanta cikin aji. Shi kuma PhD research work ne, bincike ne, nazari ne za a yi. To ni a matsayina na PhD holder na san research, na san abin da ake cewa bincike.
Ka sai da aka haɗa alƙaluma.
Na sa da haka aka haɗa alƙaluma, a haɗa kwashe ne a samu bayanai da data, sai a yi analyzing. Ba zan yaudari kaina ba domin siyasa, domin idan na yaudari kaina nan duniya, lahira ba wanda zai mamahita. Ka sani, na sani, duk wanda a cikin falon ga ya sani. Gusau Hotel, in ka ga dama, ko da yaro ne wanda ya kai tsawon a ƙafa, ake ce 1 point, aka ce mata mita 1.5 mita ko 1.6 mita tsawon shi, daidai tsawon da aka shiga soja ko ɗan sanda, yana iya iyo, ruwa na iya wucewa da shi, ya to zai wuce ƙasa. Idan ka zo da jeep, jeep sai ta kamar ta kai rabi. Idan an yi ruwa an ɗebo malalon na gebe na ɗebo ruwa. Yau wannan abu ya zama tarihi. Idan ka dubi daga lalan zuwa roundabout na Tudun Wada, zuwa cikin gari, zuwa ko ina cikin garin ga, tituna sun faffashe. Gwamnan House ya ce ya dan makwabtaka da tafki nan, in ruwa sun kai ambaliya, mu da a ƙauye muka tashi ƙauye, in ka sa hatsa kana iya kama kihi wurin.
Gwamnan House ta Gusau.
Ƙwarar gaske, a da an yi beautifying gari, an ƙawata gari tsakani da Allah, an faffasa garin ga. Yau idan ka je a Barma, ka je wajen anguwar Zanna, sai ka ce idan kana da gida GRA da akwai da za a ka ɗauke shi ka mai da shi anguwan nan da za ka yi. Za ka ga manyan gidaje da gine-gine da ake yi wajen. Titin da za ka gani cikin garin Abuja, cikin garin Abuja, don akwai anguwannin da wallahi titin da a cikin garin ga wallahi tallahi babu shi. Gaba ɗaya garin fado Afirka babu anguwar da ta hita yawa.
Wallahi tallahi ba kwatancin titin Abarma cikin Gwarinpa. Na gaya maka ni magana ta gaskiya ne kawai. Da kamin wannan gwamna ya zo, idan ka aza ƙaramar hukumar mulki ta Funtuwa ga skeli, ka aza ƙaramar hukumar mulki ta, ka aza babban birnin jiha na Zamfara Gusau ga skeli, za ka isko Funtuwa ta hi ko Zaria, da ita ma Zaria Local Government ta fi Gusau zama birni. Ta yi Gusau zama birni. Yau duk wanda a Gusau, cikin garin Gusau, in dai ba yawo ya kai ba, bai taɓa ganin magudanar ruwan da aka yanzu ba. Wanda ya sani tun da an kaye shi wanda aka barin ta buɗe, a jefa leda, a jefa leda pure water, a jefa robar son wata. Amma yanzu komi hake ɗan bukulu ɗan sheri, ba ka iya buɗe drainage ɗin babban birnin jihar Gusau ka jefa mai leda ko abin nan. Irin waɗannan drainage su ne za ka ɗora gani Kaduna, Abuja. Yau Allah ya kawo mana irin wannan a nan garin. Ni abin da nake jawo hankalin mutane, kada idanun mu su ruhe saboda siyasa ko hasada ko baƙin ciki ko ƙyashi ko rashin kishi a ce gwamna bai yi komai ba jihar ga. Wallahi ko makaho da bai gani ɗin ya san ba kware ba gangare ya biyo hanya wata hanya. Ya san ba kware ba gangare, amma saɓanin dana ya faɗa wani wuri ya kare. Yanzu ka ɗauki misali daga junction ɗin nan roundabout na Gusau Hotel, wanda ya bi hanyar Wanke da wanda ya yi zai ɓulla bayan Gusau Hotel wajen hanyar gida Abdulsalam Magami har ya ta gada Abu Magaji. Disamba wata 6 da suka wuce, wallahi tallahi billahi na biyo hanyar nan da jib nake, amma sai da na tsargu. Amma yau ga ta nan an shaiɗa mata kwalta lahiya lau. Kaga in makaho ya biyo ta, ko dai ya faɗi ya gwalje ko ya kare ko ya ƙwasgwane. Yau fa makaho na ita da sanda ta yana don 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 ya kai kai ne gidan shi. Ita magana ta gaskiya, ɗan jarida, dakta, guda ce, ita kuma ƙarya ita kuma ramin ta ƙwararre ne guda ne. Wanda ke kiraye-kirayen cewa Dauda gwamnan Gusau ne, sun jahilci me ake ce ma kundin tsarin mulki na Najeriya. An rantsar da Dauda a matsayin gwamnan jihar Zamfara, ba gwamnan PDP ba. Sannan idan Dauda ya yi ma Gusau aiki, matsayin yana ɗan Gusau Local Government, ɗan hayan Gusau, shin su da sun ka samu dama, me yasa ba su kishin garinsu ba ko ƙananan hukumominsu ba? Me yasa ba je suka yi asibitai ba? Me yasa je suka yi tituna da drainages ba? Me yasa ba su yi water board ba? Me yasa ba su yi tagwayen hanyoyi ba? Me yasa ba su yi asibitota ba aka sa magani? Saboda haka sun jahilci me ake ce da babban birnin jiha. Babban birnin jiha no man's land ne, na kowa da kowa ne. Yau ɗan asalin wanda an haihuwa Gusau, wanda kaka ne ɗan Gusau ne, ko kowa shi kaka ba a cika ɗan gari ba, wani bi zuwa kakanni ka yi. Kakan uwa su sun ka zama ɗan gari. Mutum nawa kaka nai na uwa ko kaka nai na uba ainihin asalin asalin tsatson 'yan Gusau zuwa an kai? Kashi 80 na mutanen da a cikin garin Gusau, cibiyarsu ba a binne ta ci Gusau ba, duk mu ne 'yan cirani, settlers ne. Kashi 80.
Akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Yaraba, akwai Inyamurai, akwai Kanuri, akwai Ijo, akwai Ishakiri, akwai yare da dama da ƙabilu da dama cikin garin Gusau. Yau idan an ka ce abu 'yan ainihin cikin garin Gusau, sai ka zo ka sa kyalle ka yi kanka ga mashin ka take totur kowa baka buge ba, kowa ya koma garinsu. To amma sai ka ga saboda siyasa ka gina gida wanda baka da iri ne a garinku, a cikin garin Gusau, babban birnin jiha. Kidan ka aure mata ma 'yan garin Gusau wadda garinku ba irin ta, jajawur ko full option, ka zo ka ce kuma wai kana suka 'yan gari. To in garin ya ishe ka ba ka son wanda a gwamna ɗan Gusau ne, shin wahala haka ka kwashe kaya ko ka kira bulldozer ko katafila ta buge gidan, ka nuna ma daura cewa kai ka ji za a iya zama gwamna, buge gidanka. Yanzu ka ji ana magana, barayi na magana a kawo miliyan 200 ko miliyan 100. Ka gane ko? So haka maganganu ne da banza na siyasa na yin ruɗar da talakawa, tun da an riga an ɗauko cutar jahilci an samu talakawan jihar Zamfara, saboda ba a ba ilimi muhimmanci ba.
Mu ɗauki specification kamar jayayyar da suke yi na cewa an yi over concentrating ayyuka na ci gaba a Gusau. Yanzu mu ɗauki Shinkafi Local Government ɗin da ka hito. Yanzu kana iya justifying cewa an yi extending irin ci gaban da akwai Gusau a ƙaramar hukumar mulkin ka ta Shinkafi inda ka sani?
To ai abin da ya sa nake gaya maka, na ce maka su waɗanda ake gaya mutane an ɗauke su jahilai kuma suna da ɗan tunani kaɗan ƙwaƙwalwarsu. In ba haka ba, Gusau abu biyu a cikin garin Gusau. Akwai Gusau Local Government, wadda ƙaramar hukumar mulkin Gusau tana ansa allocation ko ana turo allocation ɗinta daga Abuja. Akwai abin da ake ce babban birnin jiha, nan ne a seat of the power inda ake mulki. Saboda haka kuɗaɗen da ake badawa, nan ake mulki, nan ma'aikatan nan gwamnati suke, nan ma'aikatan nan gwamnati na jiha suke. Ba wai an yi da ake ce mai da Hausa decentralized ba, an rarraba su ba, an ce an kai ma'aikatar gona Shinkafi ko ma'aikatar lafiya Shinkafi ko ma'aikatar ruwa, na ake kuma na an da yawan al'umma. Ko ɗai masu jin ƙuri'a a ƙaramar hukumar mulki da Gusau ke da 446,000 ne. To ya za a yi mutum ya ce wai an hihita? Ni yanzu ƙaramar hukumar mulki da na fito ta Shinkafi, wallahi tallahi idan ba mu yi ma gwamna godiya ba, wallahi ba za mu tsine mashi ba, sai dai mu ce to ba yabo ba fallasa. Ka yi gum, ka yi gum ka ƙi yabo, amma kuma zai ka fallasa shi. Masala, asibitin, babban asibitin cikin garin Shinkafi, wallahi tun kayan a yahe ne yake. Wai cikin shekara ta 57 nake.
Amma ta girme ka.
Ta girme ni. Wallahi ban taɓa ganin an kware ta ba, in dai ba wani block an kai ba. Wallahi an yi gyaran ta. Gaba ɗaya da an kware ta, mai da zandare an ƙara mata tsawo. Gaba ɗaya ana total renovation ɗinta, har ana ƙara wasu blocks. Gyara ɗaya da mun ka ɗan taɓa gani asibitin nan shine ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da Shinkafi da ya ɗan gyare-gyare ciki. Amma gwamna ya zo gaba ɗaya ana sabunta ta. Ka ji na ɗaya kenan. Na biyu, cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2025, ni na jiya kuma na gani, gwamna ya ce kowace ƙaramar hukumar mulki ɗin nan 14 har Gusau za a yi mata kilomita, tsawon kilomita na hanyoyi 25. Mun Shinkafi Local Government kuma gwamna ya sayi university ɗin Bafarawa, kuma ya ba Bafarawa kwangilar ta ya gyara ta. Sannan Bafarawa ya ce zai saka jari ga iyayen shi, Ya gina babban masallacin Juma'a da cikin garin Shinkafi babu irin shi. Ba dare ba rana ana gyaran wannan university da Bafarawa ya ba 'yan Izala, da bayan fahimciya ba za su yi aikin ba, ya sake cewa su dawo mai da ita. Tun lokacin gwamnatin Matawalle yunƙurin gwamnatin jihar Zamfara ta sai ta, ba ta sai ba, ya ba 'yan Izala, 'yan Izala ba su lokacin da za su ci gaba da aiki, aiki bai ci gaba, ya sake anshe ta, gwamnatin jihar Zamfara ta sai ta. Ina yi ma 'yan ƙaramin hukumar mulki ta Shinkafi albishir. Ni na gode ma Allah da shaiɗan bai ruɗe ni kuma ban biye sakarkaru ba mara hankali, ni ɗauki layin da marigayi Waziri Ibrahim, wanda ya takara a jam'iyyar GNPP shekara ta 1983, inda yake cewa siyasa ba da gaba ba. Ni karɓa goron gayyata. Tattaunawa da mun kai da gwamna, na ce mai girma gwamna, ina neman arziki. Government Science Secondary School Shinkafi shine makarantar kwalejin kimiyya ta Shinkafi, wadda ita wannan makarantar ne ita ta yaye Attahiru Dalhatu Bafarawa, tsohon gwamnan Sokoto. Ita ta yaye tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmudu Ali Shinkafi. Ita ta yaye tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Wakkala Ibrahim. Ita ta yaye sanata Sahabi Ya'u. Ita ta yaye a Janar Mansur Dan Ali. Ita ta yaye Famsec tsohon kwamishina Alhassan Shinkafi. Ita ta yaye tsohon sanata Lawal Shu'aibu. Na ce yau an waye gari idan a ce ƙasashen waje ne, to wallahi ko jaki ba za a yi kiwo cikin wannan makaranta ba. Domin na je yi ta'aziyya ma tsohon principal ɗin makarantar, na ganta duk an kware azuzuwanta da ɗakunan kwananta da dining ɗinta da administrative block. Na ce mai girma gwamna, ina neman arziki saboda matsalar tsaron ga kuma a zagaye mana makarantar nan, a gyara ta, a dawo da ɗalibai a dinga kwana wajen. Kwamishinan ilimi yana wurin yana so ya man gardama. Ya ce to ai Mamuda ya sa a yi azuzuwa na ICT, ya samo da gwamnatin tarayya naira miliyan 1,600. Na ce to ai kuma ka ce kai ICT ka ce, ni kuma azuzuwa ce da wurin kwana da administrative block. Sai haka don Allah kwamishina ka bari in magana da gwamna. Gwamna ya ce Wambai, na maka alkawari wallahi za a gyara. Ƙanina a principal na ce ya ɗauko hotunan makarantar, uban mu gwada da shi. Ya turo min hoto 46, na tura ma gwamna. Gwamna na ce to ka ga halin da makarantar Shinkafi take. Ya ce Wambai, I highly appreciate. Insha Allah I will act accordingly. Ya ce ina godiya Wambai da wannan abu da ka binciko shi. Kuma insha Allah za a gyara makarantar nan. Gwamnatocin da sun ka gabata sun gyara ko sun zagaye ta. Wannan abu ne na ci gaba. Asibitin da Mamuda ya assasa tare da Yariman Bakura ya hi asibitin Yariman Bakura girma da faɗin hili da gine-gine da komai. Amma yau shekara 17 wurin nan ya zama matattarar macizai, matattarar ɓarayi, matattarar inda ake kidnapping, matattarar inda ake fyaɗe, matattarar da aka luwaɗi da ƙananan yara. Amma cikin iyawa Allah, wannan gwamnati ta ware maƙudan kuɗi cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2025 domin a ci gaba da gyaran wannan asibiti. Gwamnatin da ta gabata ta ce ta ware naira miliyan 2,700. To amma ayyukan da an kai, gwamnatin ta gabata.
Shi ne ce 2.7 billion.
Eh, amma ayyukan da aka yi Ba su taka karya su karya ba. Don haka ita magana ta gaskiya idan ta zo ya kamata a yi ta. Saboda haka babu wasu ƙananan hukumomi inda za ka zagaya baka isko wannan gwamnati ba, ko dai ta gyara wasu ɗakunan shan magani, ko kuma ta gyara general hospitals, ko kuma ta gyara abin na makarantu ba. Duk inda ka je, shekarar jiya na wuce abin na hanyar Ƙaura, cikin garin Ƙaura, general hospital na Ƙaura gaba ɗaya an gyara ta. Wannan abu bugun gaba ne, abin jin daɗi ne. Me yasa mutane ba su ana yin abubuwan kirki? Me yasa mutane ba su su ga cewa an canza abubuwa? Ana nuna wa mutane cewa gwamnati ba ta ba da kuɗi, to ya kai ma wani arziki? Duk gwamnan da za a yi jihar Zamfara, ba a yin gwamnan da ya raba kuɗi wanda ya kai Yarima. Yarima in Makka ba ka taɓa zuwa ya kai mutane Makka. Yarima ya raba jakkai, ya raba baro, ya raba babura, ya raba motoci, ya raba tireloli, ya raba taraktas, ya ba da kuɗi. Amma yau cikin waɗanda Yarima ya ba taraktas, wallahi ko galma guda wani bai da. Yau cikin waɗanda Yarima ya ba homa, motar da sabuwar aka da wajen miliyan 70, homa hais, wallahi korin na spaya wani bai da. Yarima ya raba gwamkwam, ya raba kanta kanta. Yarima ya ba mata kuɗi, ya empowering mutane. Allah sai ya nuna ma 'yan jihar Zamfara ba Yarima ka arziki ba, shi ka arzikta mutane. Yarima ya raba babura, wallahi sun yi 200,000 jihar Zamfara. Wallahi tallahi ko kare mashin bai da, ko taya ko kaca bai da. Har sarkin jakkai Yarima akwai. Ko misali, saboda haka Abdulaziz ya raba kuɗi, shi ma ya taimaki mutane. Mamuda ya raba kuɗi, ya taimaki mutane. Matawalle ya ba da appointment kuma ya ba wasu kuɗi, ya sai wasu gidaje. Yau gidajen duk sun sai da su, sun ci abinci, sun kaɗa shi masai. To gara a yi abubuwa na more rayuwa. Da ka ba mutum kifi, gara ka koya mai yadda ake kama kifi.
To Allah taimake ka yanzu.
Saboda haka A mutane su sani cewa siyasar da ake jihar Zamfara, wallahi tallahi gaba ɗai arewa maso gabas, arewa maso yamma, arewa maso tsakiya, wallahi nan aka baka siyasa da kudancin Najeriya.
saboda lokaci.
Duk inda ɗan Kebbi yake, wallahi aka zo magana ci gaba za ka su haɗa kansu ko taimakon mutane. Baka taɓa jin ɗan Kebbi na sukan gwamna ba kan matsalar tsaro ba. Baka taɓa jin ɗan Kaduna ba ko ɗan Katsina sukan gwamna. Amma saboda lalacin ɗan Zamfara da Sokoto, ko buɗe baki ne kwa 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 kwa.
Allah taimake ka.
Tun 2015, duk da muka buɗe baki sai mun ce masu Allah ziyara ɓarayin shanu. APC lokacin, in mu ce masa ɓarayin shanu. Kabiru ya ce masa ɓarayin shanu. Matawalle ya ce masa ɓarayin shanu, ɓarayin mata. Duk wanda ka APC ba abu da mu ce musu ba. Yau kaddara Allah ta samu haɗo cikin su. Domin kuma mu ya ne mu.
Allah taimake ka. Kalaman ministan tsaro lokacin da ya kawo ziyarar barka da sallah da kuma goron gayyata da ya ba gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal zuwa jam'iyyar APC, da ma a zuzazzana da tsohon gwamnan Abia ya yi ma gwamnan, bai ce baro jam'iyya ta ba, amma kuma yana haska mai. Shin zan so in ji ra'ayin Wambai Shinkafi. Shin kuna tsoron Dauda shigo APC? Na fahimci 'yan APC gaba ɗaya kamar dai tsoron kuka ya shigo. Shin in ya shigo, me kuke ganin zai tare?
A ba zan fara da wannan ba, zan faro da ƙasa. A gwamnan Abia da ka ji ya yi wannan maganganu da ya zo jihar Zamfara, yana so ya nuna ma duniya kuma ya nuna ma shi gwamna ya san tare ne da Bola Ahmed Tinubu kamin ya zama shugaban ƙasa. Kuma ya san shi kai ne matsalolin da ya shiga lokacin da yana takin saƙa Da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo lokacin yana gwamna Abia na shekara ta 1999 zuwa ta shekara 2007. Ya san PDP suka yi, amma shi ɗan gidan Atiku ne, ya san takin saƙa da suka yi da Obasanjo. Haka ya san illar gwamnatin jiha ya zama ba ta shi da gwamnatin tarayya. To bisa ga sanin kyakkyawar alaƙar da ya dan Dauda, in kan lura, shi yasa ganin wasu wanda ba su da shekaru ko kuma kifayen rijiya ne ba san Dauda ba shekara 20 da sun kauce, kawai su dai sun san shi ya ba aikin banki ya zo yana siyasa. Amma wallahi ban taɓa ganin mutumin da ya yi aiki ƙasashen waje ba, har Amerika Dauda aiki, ya kai matsayin executive director Northern Operation. Gwamnan Abia na yanzu, Dr. Alex Otti, ya executive director Southern Operation. Domin Dr. Alex Otti sau biyu na takarar gwamna ƙarƙashin APGA, ni kai har gida na ke zuwa inda tuna dafa mana abinci muna ci tare da shi. Saboda haka ya bani labarai kan Dauda, na ce mai Dauda ma yayana ne. Ya bani labarai kai ne. So Dauda yana da mu'amala da duk wani wanda ka san kusa ne jihar a Najeriya, ba a Zamfara ba. Ba don komai ba saboda inda ya aiki da First Bank yana cikin manyan-manyan bankuna da su da Union Bank, ya yi irin wanga su UBA ɗin ga su Sterling su abin nan. So conservative banking suna da hulɗa da mutane manya-manya a ƙasar nan. Duk wani wanda an babban mai kuɗi duniyar da ko dai kuɗi shi na First Bank ko suna Union Bank. Saboda haka ba yau Orji Uzor Kalu ya san Dauda ba, abokin shi ne, dan shi ma tsohon mai kuɗi ne. Ba yau kuma ya san Tinubu ba. Shi yasa ba shawara cewa ba don ra'ayin shi ba, don al'ummar su na jihar Zamfara ya je ya shiga APC domin ya samu alherai ya kama jihar Zamfara bisa ga ayyukan alheri da ya ga yana yi. Yana buƙatar gwamnatin tarayya ta shigo ciki don ta taimaka mashi ji ƙarfin ayyukan da yake yi. To wannan shawara da kaga Orji Uzor Kalu ya ba da, ai tsohon gwamna ne kuma ɗan majalisar dattawa na ƙasa ne. Sannan ni ina iya baka shaida irin wahalar da Matawalle sai da yana PDP kamin shiga APC. Har ya sauka da har ya yi shekara 1 zuwa 2 kayan ya shiga APC.
APC.
Wallahi babu wani federal intervention da Matawalle taɓa samu in ba allocation na wata-wata ba. Ba a taɓa ba shi wani intervention ba. Duk abin da ya taso su 'yan jam'iyyar adawa na APC sai su je su murƙushe shi.
Don kada ya nasara.
Don kada ya nasara. To da ya zo ya koma APC, wata sake mai wannan murƙusan ɗin. Kaya ake kaya na cash conditional cash transfer ko kayan abinci. Mutane suna ji suna ganin yan PDP, Sabiya ta zo ta raba ba APC, su ba a ba yan PDP jihar Zamfara ba. Saɓanin yanzu da kai da shi Tinubu, duk abin da za a raba na 'yan jihar Zamfara hannun Dauda ake zuwa. To inda ba kyakkyawan fahimta za a yi a bari su zo hannun shi ko hannun matar shi.
Yanzu ba ku tsoron.
So na biyu, magana tsoron shiga shi, waƙa tsoron shiga ta APC. Ba ni tashi da kwaɗayi, ba ni tashi da kwaɗayin in ce a cire wani minista a bani da sahi.
Masu kudirin
Ban tashi da kwaɗayin ce a bani fair appointment don in saci kuɗi in je ina ɗauka haɗa ta ana ce man wani, domin na san me ake ce ma kwanciyar kabari, na san tambayar kabari, na san me ake ce ma hisabi, na san abin da ake ce ma idan ka samu kuɗi da yanda ka same su da yanda ka kashe su, sai tiriyan tiriyan, kwabo nayi nayi, naira naira, thousand thousand, miliyan miliyan, sai ka ma Allah subhanahu ta'ala na ɗauko ma fayil ɗinka ka bayani yadda ka same su da yadda ka kashe su. So saboda haka ni ba wani shakkun shi da nake, domin na san Hausa na cewa rabon kwaɗo an ka ce bai hawa sama. Duk abin da Allah ya ƙarraci wan bai sai ya samu.
Ko sai ya rasa, ko sai ya ci, ko sai ya sha, babu wani mahaluki duniya da ya hana abin da Allah ya zano wanda ya same shi. To na mi duka haɗa Dauda shigo APC na mi dai tare mani dai tare mani. Sannan idan ka zo, idan za ka yi magana ta gaskiya ta tsakani da Allah, ba ta siyasa ba, ta mu ta munafici ko ta yaudara ko ta ƙarya ko ta ƙage, in za ka zo ka yi su tsakani da Allah, to faɗa ma wanda za ka ɗauko ɗan takarar gwamna cikinmu wanda zai yi abin da ya Dauda. Ni ne da adda ra'ayi na progressives. To idan dai ban yi shi ban yi abu daidai da shi ba, to ban wuce shi. Ni dai in bisa ga sanin aƙida ta tsakanin da Allah cikin zuciyata, domin ina da manifesto. Duk abin da ka ga Dauda na yi yana cikin blueprint ina da na zama gwamna. Duk abin da ka ga yana yi, da zan ce Dauda yana shigo a gidan ko yana shiga office ina ko yana shiga library ina, da na ce ya sata ansa. Wallahi da na ce ya sata ansa, dan manuhohi na ne duk abin da ka ga yana yi. Shi yasa ni ce ko ni ne zama gwamna, iyaka abin da zan yi kenan. To zai so tambaye ka, kai da kake magana ɗan jarida, ka san takale takale gare ku. Shi yanzu idan aka ce za a yi gata sarai a baje ta ga haifai, shi ni kana ganin zan ban ma Matawalle takarar gwamna ba sai a yi mana zaɓen share fage ba? Ko za a ga zan ban mazanna ko koguna yadda dai ka san tarihi na, ko zan ban ma Aminu Sanin Jaji ko Kabiru Marafa ba a primaries ba, da aƙida ta na so in samu ko da ƙuri'a guda ce ta yanda misali. To gida ya rarrabu, ko zan ban ma Mamuda ko masu ɗala ya tuwace na so ko malam Wakala, kamar yadda aka yi jiya, ko Abu Magaji. Kaga dole a baje ta ga haifai domin a kauce ma abin da faru shekara ta 2000. Ba haɗin kai, jama'iyya ta rabu gida gida, to ta yaya za a ci zaɓe? Faɗa man. Wanda ya ja daga, Kabiru ya ja daga, Aminu ya ja daga, ana bin mu da sheri, ana ci mana dogadogai. Ya za a yi mu kuma mu kirama? Do I do you go no go best kuma haka ba. Saboda haka bai yiwuwa ka ci mutuncin mutum ka ce ka ya ƙyale ka. Na faɗi abin da ni nake jawo hankalin mu, mu riƙa raga wurin susa. Ba cin mutuncin da ba a yi ba nan gidan, aka zo aka yaudari mutane, aka zo aka yi faɗace-faɗace da Abdulaziz Yari. Yau da Abdulaziz Yari da mutane ne, wani bi sai dai mutum ya yi mirsisi, amma surukinsu ne ni ko ya za ka ji. Shi yasa ko shi nake gaya ma yaran gidan ga, a raga wurin susa, a raga wurin susa. Duk ɗan social media da ɗan rashin koya sai ce ban gidan ga. Saboda ni in nema magana ba ka ji, ka daina zagin mutane, ka daina cin mutuncin mutane, ka daina, saboda baya kai ma kana girma. So saboda haka babu wani ni kai bari in gaya maka ni na ra'ayi, wallahi tallahi dan ɗaya Dauda ya zama raba gardama, wallahi tallahi ban ƙi jinin ba wanka ba, wallahi ko gulbin baga zai faɗo a inda APC zai shiga zo ya shiga. Ba don kuma ba, don na san ya raba gardama. In ya shiga APC, wallahi ban sayan fom. In Mamuda yau aka ba shi takara, ban takara da Mamuda, ba zai takara da, amma kowa sai fom APC, wallahi tallahi billahi ko ban da ko sisi na da kadara sai da ya kai miliyan 200 suna sai fom na takara da shi. Kowa ko Abba Abdullahi Sani Shamba Shinka ya sai fom sai ya mana firamare da shi. Abba ɗana na fari.
To yanzu kana son ka
Saboda haka a ɗan jarida kai tokale tokale ya ba fara jama'a ba kai tattakar da ni dan ba ta kamar da tsohon tauri ka gane ko.
Eh to.
Saboda haka ina gaya maka ba abin da a sauƙi solution ga APC abu biyu ne wallahi, kuma ina haɗe cikin zuciyata. Solution na farko, idan har Dauda ya yarda zai shiga APC, to a bashi automatic ticket.
Ku duk ku hankura.
Na ɗaya kenan solution na farko. Solution na biyu, ina jin koyan Mamuda, Matawalle na jin koyan Mamuda, Kabiru na jin koyan Mamuda, Aminu na jin koyan Mamuda, Zana na jin koyan Mamuda, Kogo na jin koyan Mamuda, Alhaji na jin kunyar Mamuda, duk wani su ƙananan mutane magoya ba suna jin kunyar Mamuda. To Mamuda a maida takarar nan Zamfara ta Arewa ya je ya shekara 4 shi, sannan duk inda za ta koma ta koma. Amma banda Zamfara ta Yamma. Zamfara ta Yamma kujerar gwamna ba gado ba ne, ba mulkin mallaka ba ne, ba bauta ba ne, ba tsoro ba ne. Mun san demokradiyya ta ba da dama, amma saboda adalci na siyasa da mutunta juna da goya ma juna baya, tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura ya shekara 8. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Yari Abubakar ya shekara 8. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawallen Maradun bisa ƙaddar Allah ya gwamna daga kotu shekara 4. Idan kaɗa shekara 20. Shekara ta 1999 aka dawo da mulkin demokradiyya. Yanzu idan kan lissafa muna da shekara 26. Cikin shekara 26 ɗan Gusau Central, ɗan Zamfara Central, ɗan Gusau ya shekara 2. Misali masalan, to idan akwai adalci, duk wanda a Zamfara ta Yamma in dai yana son zaman lafiya kuma yana son jihar Zamfara, to ya ban magana takarar gwamna ya zo mu mara ma 'yan Central baya su yi shekara su 8. Da ida shekara 8 bisa ga ayyukan da ya kai, sannan Mahmud ya je ida 8, sannan a sake bawa mai 8, sannan ta koma can. Sai wanda ne sai a yi karɓa karɓa. Yanzu in kan lura, bari ba ka misali wanda kila ba za ka gane wasu dama bayani. Lokacin da aka yi to da Olusegun Obasanjo daga yari bisa ƙasashen da aka yi mai na juyin mulki, aka zanna aka yi nazari. Abiola an ce ya ci shugaban ƙasa, an hana mashi, sojoji su hana mashi Abacha. Ya yi zo ya ƙaddamar da kai ne shugaban ƙasa, an kama shi an kai shi gidan yari. Bisa ga ya yi ƙasa zagon ƙasa. Shehu Musa Yar'adua an kama shi an kai shi gidan yari. An kama shi Abiola an kai shi gidan yari. An kama Obasanjo an kai shi gidan yari da wasu makarrabai har su Shehu Sani da sauransu. Shi Tinubu ya gudu, ya je gudun hijira da wasu gaggan 'yan siyasa. To sai Allah ya tashi kawo sauƙi, shi Abacha sai ya zo ya mutu. Bayan ya mashi daga juyin mulki. Shehu Musa Yar'adua da kason shugaban ƙasa ka sarika ya mutu. Abiola da ya ce shi ya ƙaddamar da shugaban ƙasa ya mutu. Sai duk sun ka mutu. Obasanjo ya riga ya mance da shi ma mulkin Najeriya. Da su T.Y. Danjuma da wasu manyan mu na Arewa. Aka zana aka ce ya za a samu maslaha. Tun da ɗan kudanci ne ya zama shugaban ƙasa ga an kana mashi. Aka ce to abin da ya sauƙi shi Obasanjo, duk in ka cire Yakubu Gowon, ka cire Ojukwu wanda suka yi soja, shi ɗaya a senior ɗin kowa. To a ɗauko shi a mai da shi shugaban ƙasa na farar hula. Abdulsalam na shugaban ƙasa. Aka mai da shi shugaban ƙasa ya shekara 8. Lokacin abin da jihar su ɗaya da MKO Abiola ya zo shekara 8. Aka juya aka ba Umaru. Allah ya sa Umaru yana da ƙaramcin kwanaki ya rasu. Jonathan ɓangaren su, su ne ƙananan minority, ba su taɓa yin shugaban ƙasa ba gaba ɗaya ko mataimakin shugaban ƙasa. Ya zo Allah ya bashi ya yi shugaban ƙasa shekara ta 2015, ya kamata ida wannan tenure ɗin, sai Buhari ya breaking ɗinta. Haka an yi karɓa karɓa tun da kaga shi Obasanjo ya yi ta dawo Arewa. Cikin ƙaddarar Allah Yar'adua ya rasu, bisa kundin tsarin mulki na Najeriya shi zai gaje shi, kuma ya ida tenure te, sannan ya tashi guda ya shekara 6. Nan ya zo ya raba wannan tsarin ya yi shekara 8. To kaga da Jonathan ya shekara 8, Arewa za su sake dawowa. To amma tun da Buhari ya shekara 8, aka ce to bisa adalci ta koma kudancin Najeriya. Peter Obi hito takara, Obasanjo hito takara, 'yan arewa suka mara ma Tinubu baya bisa ga Muslim Muslim ticket, aka yi nasara. Still ɗan kudu ne ka mulki yanzu. Bisa ga wannan tsari na karɓa karɓa, to ya kamata ya ƙara shekara 8. Idan ana son misali mulkin ne ya koma kudu, to sai dai in ɗan kudu zai takara da Tinubu ya kace wannan abin nan, kuma ya kace wannan tenuwa ɗin. To duk kuma ɗan kudu da zai takara, in adalci aka so, in ba Jonathan za a maida ma ba, to gara Tinubu kuma ya ci gaba da shi, domin idan Domin idan wani ɗan kudu ya taho, Peter Obi misali ya zo zai takwas.
Shigo takwas zai ce.
Idan wani ɗan arewa ya taho, za su ci a ba za su goyi baya na wasu 'yan kudu, saboda an ƙi bari ɗan kudu ya ƙare shekara 8. To kaga abin da hidima maslaha, in har ana tunanin wai ana son a kada Tinubu zaɓe, to duk wanda za ka aza in dai ba Jonathan ba ne, ɗan kudu ba za su karɓe shi ba. Wannan magana ra'ayi na ne.
Na gane.
Ka gane ko?
Babu ta ƙarshe, Allah taimake ka, yanzu wacce mahita kake kallon APC jihar Zamfara da wa'an rabe-rabe da wa'an rikita yanzu? In ka lura, idan aka ɗauko hulɗa wadda ta shahi jam'iyyar APC, in mu dai Maradun za a yi ta, za a ga in gidan jagora ɗaya, za a ga inda in gidan Bello Matawalle, ba a ganin in gidan Wamban Shinkafi tunda kun ja ta ku daga, ba a ganin in gidan Marafa, ba a ganin in gidan Jaji. In Mafara za a yi ta, in gidan ministan tsaro ake gani, ba a ganin so. Shin ku an sallame ku ne da ƙarfi da yaji, ko kun zama 'yan kallo ne, akwai makasar gami da kuke jira?
Wato abin da yasa kaga an samu wannan matsalat, su waɗanda suke cewa su jagororin ta ne sun jahilci me ake ce ma jama'iyya, ba siyasa ba. Ita jama'iyya gaba ɗai alƙibla guda gare ta. To amma idan yau tsakani da Allah aka magana, ba magana ta siyasa ko son rai ba, in akwai yau waɗanda sun ka kashe APC jihar Zamfara, wannan mutanen guda biyu ne.
Dawa dawa?
Ka san su, na san su, duk kun san su nan.
Ai hira muka yanzu, kila za mu so ka
Ka saurara ka ji, ai zan kai ka. Tunda aka zo Allah ya nuhi shekara ta 2021 aka tilasta ma shi jagora Abdulaziz Yari ya zo, muka sulhu da shi, muka yahe ma juna. To abu guda wanda adda da shi Abdulaziz Yari da Matawalle su yi su taimaka mata a zama abu guda shine a ce babu wani magana Abdulaziz Yari political movement wanda Dr. M Liman Kaura ke jagoranta. Duk wani structure, duk wani mai ake ce structure da Hausa, duk wani tsari na shugabanci tun daga shi gaban Ƙaura har za mataki na ruwa, an rage su su yi biyayya ga shugabancin shi Tukur Ɗan Fulani.
Duk wani tsari na
Amma ba a yi haka nan ba, sai an ka taya rabe. Idan aka kira mata, sai a ce shugabanni na ƙarƙashin jagora Abdulaziz Yari wanda Gabdo Ƙaura ka jagoranta, tun daga shi Gabdo har shugabanni na jiha, har na ƙananan hukumomi, har na zone, har na ruwa, har na mazaɓu, sai a ce su zo. Ɓangaren sai a ce ko ɓangaren gwamna, lokacin Matawalle na gwamna, sai su zo. Misali an ka ci gaba wannan ta tun Matawalle na gwamna har ya sauka gwamna, sai ya zan duk wanda ya shahi misali Aminu Sanin Jaji ko Kabiru Marafa, in ya shiga cikinsu sai ya zama bare. To sai gani ni kuma na bullo. Kaga misali yanzu da kashe gani an kai gaba ɗaya, kowa a ce an yi biyayya ga shi Tukur Ɗan Fulani matsayin shi a shugaba, wallahi tallahi da APC ta zanna lahiya. Amma yanzu ba a raba abu, a ɗauki abu a ba wanda aka ganin ɗan jam'iyyar APC ne wanda ke biyayya ga gidan Aminu Sanin Jaji, ko ke biyayya ga Aminu Sanin Jaji, ko ke biyayya ga Kabiru Marafa, ko ke biyayya ga Wambai. An ɗauke su bare, ko an ɗauke su tourist, an ɗauke su ba 'yan jam'iyya ba. Kaga dole wannan rabe-rabe ɗin ya.
Ya ci gaba da haddasa hasumi da ƙiyayya da baƙin ciki da hasada tsakaninmu. Dalilin haɗuwar shi kai ne shi Bello Muhammad Matawalle, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, da cikin wanga rabe-raben da ya sa faɗi. Dalilin haɗuwar Sanata Garba Kabiru Marafa ga zaɓe da ya gabata, rabe-rabe aka yi mashi kutun gwila, aka yi mai baƙin ciki, aka yi mai sharri. Aka ci gaba da wannan rabe-rabe, aka samu matsala. Dalilin shi kai ne kwaɗo Umar Esfa da Shinkahi, wannan rabe-rabe an kaƙe taya dunkule. Wasu suna ganin a don me za su zo, 'yan Shinkahiya sun sa gaya mana, don me za su zo a tsaye don masu da yaron Abdulaziz Yari Shinkahi Zurmi. Wallahi tallahi billahi, ni ne tsaye ina lura da su, ba ruwansu da matsalar ɓangaren da su zaɓi APC. Ni wallahi na gaya maka, kuma Allah ya sani. So wannan ɓangare ɓangare shi ke ne sahabi abin da Allah ya tsallakar da shi, ba a samu wannan matsalar rabe-rabe ba, domin shi ya yi ƙoƙarin a ɓangaren shi ya yi ƙoƙarin da duk za a yi manajin ɗin wannan abun. Domin abin da sahabi a fulayin kalmar nan da ba shi ka ce iro yadda kai da dai haka na ba shi ma da ya yi mutu da shi. To wannan matsalolin, sannan idan ka dubi wanda an ka tsaida Gumi Bukkuyum, wannan rabe-rabe ya ci shi. Ka gane ko? To saboda haka rashin ta yadda ba a yi zaɓe ba kai haɗe. Sannan da kuma dubin irin baƙin ciki da hasada da hasumi, me yasa za a cewa Abdulaziz Yari Abubakar shi jagoranci yaƙin neman zaɓen Matawalle? Da yawa za ka ji wani ya ce wallahi shi ko rayuwa za a bashi, wanda kai akwai wanda ma saboda kahuwa ko girman ka ya ce wallahi in tiket ɗin aljanna aka an sa mara bai zuwa gidan Abdulaziz Yari. Ya so ya shiga wuta misali, akwai wanda sun san ci aka gan gaba na. Ya ce musu to mu dai mun biya da campaign ba kura mun biya mun yi sallah mun ci abinci. Na ka ce ma da wani babba kai ma wannan magana. To kaga misali idan an tare zuciya ɗaya za a yi, mun ci sanatoci biyu, mun ci 'yan majalisar wakilai na ƙasa huɗu, a zo a ce mun haɗa zaɓen gwamna. Misali, balle ma Zamfara ta Arewa wadda gaba ɗaya abin da an ka ɗauka APC na a gidan APC ko yanzu ma. Amma an ta yawa rabe-rabe. Akwai wanda suka ce su wallahi da sun jiwa ma Abdulaziz Yari Abubakar ƙuri'a wallahi sun gama zaɓe. Akwai wanda suka ce da sun jiwa ma Zanna ƙuri'a wallahi sun gama zaɓe. Akwai wanda za su zama su ce wallahi tallahi su mai palace wallahi ko cikin rami yake APC suka yi. Su ce wallahi mai palace ko cikin rami yake sun jiwa mai ƙuri'a. Akwai manyan mu da suka cewa Kabiru Garba Marafa wai bai zo wurin su ya nemi goyon bayan su ba. Suka jiwa ma ƙirƙira ƙuri'a. To idan aka ce za a yi shi ta hakan ga 2027, to abin da duk an maslaha ga duk wani wallahi ɗan APC, wallahi wannan magana ce ta gaskiya. Gara a bari Dauda ya sake shekara 4 bayan ya gama wannan tenuwa, ko da Allah ya sa muna gane gaskiya mu dawo ga hankalin mu, mu daina junan mu sharri. Amma ina gaya maka, kamar yadda ni yanzu misali nake magana, ni ina da nawa dalili wanda zai sa ni in jayayya. Domin ni, saboda ni ina ganin akwai abubuwan da aka yi wanda ni an ci amana ta misali, ko an yaudare ni, an yaudare magoya bayana. Dan bai yiwuwa in zo da jama'iyya su kutum in bi ta haya. Ko da muka zo muka bi ta nan, kwamishina guda ba a ba jama'iyya APGA ba, ba a ba Wambai ba. Ka gane ko? Duk alƙawarin da aka yi ba a cika ba. An zo an kai mulki gwamnatin tarayya. Wallahi tallahi billahi duk wanda an Zamfara ba wanda ya tsaya kai da fata wanda ya kare mutuncin gwamnatin Matawalle kamata. Na kare mutuncin gwamnatin shi, na kare mutunci, na kare mutuncin iyalin shi.
Na taimaka wurin abin nan. Amma sai ga wani ƙaramin yaro an zo an kitsa mashi magana, wai ana ba Wambai miliyan 5, miliyan 10, miliyan 5, miliyan 10 nawa Wambai ya kashe? Kayan mutum ya raba mota, wallahi tallahi Wambai ya raba ta. In muka kai mutane kotu, Wambai ya ci. In gida gare ka Abuja, sai dai ka gwada man ka handame kuɗi ka sai gida a Sokoro ko Maitama ko Wuse 2. Wambai na da gida Gwarinpa. Kayan ka gina ma gida ƙauyen ko inda ka takama suna da kuɗi yanzu, wallahi tallahi billahi na riga su gina gida Shinkafi. Wasu daga cikin waɗanda annan wurin gidana na Shinkafi ya girme su. Shekara ta 33 kuma gidana na Shinkafi ya yi bin wanga gidana na Gusau. Kayan wani ma inda suke cewa sun samu kuɗi, na riga su yin aure. Yana sun riga su gama university. Yana sun riga su aure. Ni nan kaka ne ni. Kakan mutum ya zo yana ganin kamar ina da baby face ya ɗauke ni yaro, ni ba yaro ne ni ba. Kuma na takarar gwamna kamar yadda na faɗa so biyu a ziyari da ba a yi man daidai ba 2015, har kotun Allah ya samu ki. Kun sani. Na takarar da Mamuda ɗan uwana so biyu. Na takarar da Matawalle so ɗaya. Yarima ya zo ya waɗa ma duniya shekara ta 2003 in ba da cikin da suka taimaka mai ya zama gwamna. Misali, ko kuma shi Matawalle ya zo ya waɗa ma duniya in ba da cikin wanda sun ka taimaka ya zama gwamna. Amma saboda ana so a yawo da hankalin mutane, a ce ana gori, inda musulmai mu wallahi sun san bala'in da an tattare ga ba gori, wallahi ba su gori. Allah subhanahu wa ta'ala ran tashi alƙiyama, manzo Allah sallallahu alaihi ce ba rahama babu aljanna ga duk wanda ya yi ma ɗan uwan shi musulmi a ya gori, ko da ma kirista ne kai aka goranta mashi, Allah ya ɗauke maka ni'imar shiga aljanna. Amma za ka ji na yi ma da kaza, na yi mai kaza, na yi mai kaza. Sannan tambayar ka ta ƙarshe, ina so in ja hankalin tsohon gwamna kuma ƙaramin ministan tsaro, don daraja Allah da annabi, don daraja Allah da annabi har sau uku, ya kamata mu riƙa rage harcen susa, mu riƙa rage harcen susa. Mun ga izina waɗanda mun kai da Abdulaziz Yari. Dan ɗaya kawai mu 'yan siyasa ba mu da kunya, ba mu tsoron Allah. Dan duk wanda bai da kunya bai tsoron Allah. Yau irin cin mutuncin miyagun kalaman da tsohon gwamna ya ma Abdulaziz Yari, ni kaina ne ya ma, ni ma ba ni cire kaina. Kabiru Marafa ya yi, su Ibrahim Shehu su suka yi. Yau an zo an ce a haɗe wuri guda an zama surukin kowa, baki na ya ɗauko ya shu. Ka gane ko? Yanzu gaya mun fara tsuwa, muna da sarakunai, muna da 'ya'ya, muna da jikoki wasu mu, muna da ƙannai, muna da ɗan uwa, muna da masoya, muna da magoya baya. A rage wurin susa, a daina kiran sunan iyayen mutum ana musu ƙasƙanci. Mu daina kiran 'yan uwan mu ɓarayi, azzalumai, ƙazamai, kaza kaza. Idan za ka magana ka je a bature na cewa do campaign on issues, not on personality or not on character assassination. Ya kamata mu focusing. Idan shi ni zama gwamna, ya za a yi in hi Dauda Lawal aiki? Ya za a yi an inganta rayuwar al'umma? Ya za a yi na yi kuskure wuri kaza, na yi kuskure wuri kaza, ku yafe ni. Duk wanda ya gwamna, ko yana so ko bai so, sai an samu kurakuran da ya yi. Sannan kiran da shi tsohon gwamna kuma ƙaramin ministan tsaro ya yi na Dauda ya shigo APC, ba haka ake yi ba. Dauda da ka gani, wallahi tallahi billahi, duk wani ɗan siyasa da ya san ciwon kai ne, inda APC yake zai so a ce Dauda yau yana APC. Na ɗaya, dalili na ɗaya, ayyukan da ya kai. Na biyu, shi ɗaya a gwamnan PDP arewa maso yamma tilo, sai a lallaɓo shi tun da gwamnonin ga na APC abokanan shi ne.
Sai gwamnan a Kano na NNPP. NNPP tana cikin rudani na siyasa ya da PDP. Akwai yiwuwar ko ya koma PDP ko ya koma APC ko ya bi sabon tafiya su Atiku misali. Amma shi kenan yanzu haka bai da platform, domin kotu ta anshi shugabanci daga ɓangaren Kwankwaso misali. To kaga shi irin Dauda, in an za a lallaɓo shi shigo APC, lallaɓa shi aka yi. A dibi mutane masu hurhura, a dibi mutanen da yaka jin kunya, a dibi mutanen da yaka saurare, a ɗauki malamai, a ɗauki dattawan jihar Zamfara, a ce to ka zo ka haɗu da ƴan ga ƴan uwanku a yahe ma juna, a zo a tai domin a ci. Yau Abdulaziz Yari, ɗaukakar da Allah ya mashi, babu takardar da zai je wallahi ya aza ta gaban shugaban ƙasa ce ga abin da nake so a al'ummar jihar Zamfara, na rage Allah annabi shugaban ƙasa ya juya mashi baya. To in yanzu ga Abdulaziz Yari aka haɗa da gwamna, ga Matawalle, ga wasu ire-iren mu aka ta yi waɗanda ya sani, ya za a yi taimakon jihar nan? Amma an zo an ci mutuncin shi, an ci mutuncin iyayen shi, an ci mutuncin iyalin shi, an ci mutuncin 'ya'yan shi, an ci mutuncin 'yan uwan shi, magoya baya shi, ƙannan shi. To shi Dauda misali, in yana tunanin shege ne shiga APC misali, sannan da aka zaɓe shi gwamna APC ya yi gwamnati gare mu, duk wanda adda wata babbar riga mai aiki wanda aka ɗauka da ke alaga da kyan ko yana ke cin ruwa, ko yana iya cin ward, ko yana iya cin local government, haka duk an karake mu guda. Dauda da an ka ce bai sa haya shinkafa, bai sa haya zuwa, bai sa ina ba, bai sa haya yan kuzo ba, duk ya kada mu, bai da gwamnati. To ina ga yanzu yana da gwamnati? Kuma idan ka dubi ra'ayin mutane, wallahi tala har gobe talaka na Zamfara wallahi ya yi ra'ayin shi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da muwa, saboda shi kai ne Tinubu da ya damuna da lissafi gaba ɗaya.
Allah bai za mu ja akalar ga tattaunawa Kuma tare da fatan kila jawabanka za su jawo hankalin shugabanni ire-irenka da magoya baya domin samu a samu stability a cikin wata jam'iyyar ta APC.
Haka.
A madadin shi bakon namu a wannan tattaunawa a Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi da kuma dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ne Anas Sani aka nake ce muku.